Welcome back. As you can see, kamar yadda kuke iya gani, wayannan muna da kalmomi ne, two words. Na farko synonyms da kuma substitutes. That is, duk lokacin da aka ce kalmomi a synonymous, synonymous ana nufin suna kama da juna wajen ma'ana. Kenan za mu samu kalmomin da ke da ma'ana suke da su similar ne, suke da similarity. Za mu ce wannan kalmar is similar to wannan kalmar, that is tana kama da ita wajen ma'ana. So za mu samu kalmomi wannan haka kenan, ko kuma za mu samu substitute. Ko ƙwallon ƙafa ake bugawa, idan aka ce substitute zai shigo, that is wanda zai maye gurbin wani, that wanda zai zauna a mazaunin ko matsayin wani. Kenan words ɗin da idan ka so ka yi amfani da wannan, idan baka yi amfani da wannan ba, ka yi using ɗin wannan, duka dai ma'ana ɗaya za su baka. So imma synonyms ko kuma substitutes. Saboda haka let's get started. Kamar da ake iya gani, as you can see, muna da not cheap, that is abu wanda bai ba mai araha ba kenan ana muka ɗauka. So idan abu bai da araha, an san yana da tsada. So wannan kalmar da za a ce abu kaza yana da tsada, kalmar da ta zanto very common wacce ake amfani da ita sosai ita ce expensive. This thing is expensive, that is wannan abun yana da tsada. Expensive kusan kowa irin da ya san expensive. Amma bayan expensive muna da costly. Kayan nan da ka siyo gaskiya are costly, suna da tsada. So kun ga expensive, costly, ko kuma muna da pricey. So abin nan is pricey. Wannan abubuwan naka is pricey. Ya mun tsada gaskiya, I can't buy it. Sannan luxurious. Luxurious za a ce misali, kai ginin can is luxurious. Wow! Masha Allah. Yana da tsada. In ka kalle shi kai ka san ya ci kuɗi ko kuma zai ci kuɗi idan za a siya. Sannan muna da sumptuous, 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 that is abu mai tsada. Sannan muna da steep, like ka je kasuwa, ce nawa abu kaza? Ai is $10 million. Kai! Gaskiya wannan abin is steep, tsadar ta yi yawa. Ba zan iya siya ba. So kaga yanzu mutum ya yi benefiting da expensive wacce aka fi amfani da ita. Sannan da mutum ya ji costly zai ce okay, ko kuma pricey ko kuma luxurious, sumptuous, steep. Especially wannan kalmar costly da steep sukan iya zantuwa da wani ma'ana daban. Amma an dai yana maganan kan siya ne, farashin abu aka ce costly ko steep, an san ana nufin abin ya yi tsada. Good. Idan ya zanto abu is not easy, is not mai sauƙi, yana da wahala kenan. Za mu ce kai wannan abin is difficult for me to do. Wannan abin yana da wahala a gare ni in yi. So difficult ita ma kalma ce, common word ne wannan difficult. Kusan kowa ya sani a ce abu kaza is difficult, that is yana da wahala. Da kuma haka zalika hard. And you remember it, something is hard yana iya ɗaukan abu mara laushi, mai tauri kenan. Zai iya ɗaukan wannan ma'anar. Sannan bayan haka muna da yanzu rough. Ce a how was the exam? Kai wannan jarabawan was rough. That is jarabawan nan akwai ɗaci, akwai wahala. And rough kuma ku tuna rough can mean abin da ba smooth ba ne. That is abin da bai da abu mai ƙura-ƙura kenan. Kamar irin a ce concrete zai zanto ba smooth ba ne dai. Za a ce abu kaza is rough depending on how mutum ya yi amfani da kalmar. Sannan muna da tough. Kun ga wannan kalmomin two words ɗin nan na pronounce ɗinsu a matsayin rough da kuma tough a madadin rough ko kuma tough. So dukansu guda biyun nan rough, tough su ma sai ya jarabawan, ai jarabawan was tough. Jarabawan was rough. Mutum yana nufin jarabawan na da wuya. Sannan haka zalika ko mutum za a iya kiran mutum a ce mutum kaza is tough.
Idan aka ce wane is tough guy, ana nufin yana da ƙarfi. Yanzu ko da zai gaya wasu da za ka ba shi wani aiki na wanda ake buƙatar jajircewa, ko da wani abin tsoro ya zo, zai wuya ya iya tsorata. Za a ce kai, wane is a tough guy. Haka zalika wannan kalmar ta tough, idan misali nama ne kake ci kace kai, this nama is tough, kana nufin fa akwai tauri, babu sauƙi wajen taunawa. Depending on how you use the word, yadda ka yi amfani da kalmar. Sannan sai aka ce causing or leading to death. That is, duk abin da zai jawo yake kaiwa ga rasa rai, mutuwa kenan, za mu ce is deadly. That is, ka ga wancan abin da kuke yi wasa da wuƙaƙen nan can be deadly. That is, yana iya sa a rasa rai. It can be deadly, zai iya jawo rasa rai. Ko kuma da kun ji an accident, sannan ga kalmar deadly, deadly ta biyo wannan accident, so an san hatsarin yana da alaƙa, an samu rasa rai a ciki. Sannan haka zan aka ji kalmar fatal, a ce abu kaza is fatal, fatal. Duk da ban karanta a matsayin fatal ba, kamar yadda normally nake faɗa muku irin wannan abu little by little mutum ke saba da su. Fatal. Da na tashi karantawa wannan A ɗin da take tsakanin T da L ban furta ta ba. Kawai na karanta ne kamar babu ita. So haka mutum ya kamata ya karanta. Amma ko da mutum ya gwada bai yi ba, a person should be patient. Mutum ya haƙuri, a hankali mutum zai saba. So fatal. To in aka ji haka za ka ce abu kaza is fatal ko accident ne ka ji ana magana, to ka san wanda ke da alaƙa da rasa rai kenan. Ko kuma ku ji an ce lethal, lethal, lethal. Shi ma kun ga ban karanta a matsayin lethal ba ko lethal. Ita ma A ɗin na cire ta. Haka ya kamata ya zanto lethal. So wannan kalmomin deadly, ku ji abu kaza an ce is deadly ko kuma is fatal ko kuma lethal, ana nufin yana jawo rasa rai. Great. Sannan thinking that you are better than someone, kana tunanin kai wani ne, kafi wani, kana da girman kai kenan. So kalmomin da suke da similarity akan tunanin cewa kai kafi su wane ko kuma you are kana da girman kai, su ne za mu kawo mu ce wane is arrogant. Wanda kuma almost everyone knows this. Arrogant. Ko kuma ce wane, why are you, don't be too proud. Amma you remember mutum zai iya zantowa idan ka ce proud kana nufin alfahari na kyau kenan. Ce I am proud of you my son. Ina alfahari da kai my son, yarona. Amma aka siffanta mai samun wanda yake jin kanshi wani kaza, ce wane I is proud, he should not be your friend. Kai ya zanto abokinka. Sannan vain. Ah, ba za ka zauna tare da mu ba? Don't be too vain to sit with us. Kar ka zanto kai kana tunanin ka fi mu kenan. Sannan conceited. So wani abu aka describing ɗin, dama aka describing ɗin abu, that is an faɗa yanayin yadda yake. So in aka yi describing ɗin mutum da cewa ai wane is conceited, ana nufin yana da girman kai, shi a tunaninsa ya fi wani ko wasu. Sannan haughty, haka zalika haughty. And lastly a ƙarshe condescending. Condescending. Duk wayannan words ɗin aka yi describing ɗin mutum da su, so suna nufin mutum is yana tunanin shi ya fi wane, wance ko wa'innan, ko yana da girman kai. Things like that, abubuwa kamar haka kenan. So mun gama da nan ɓangaren. Not sure. So in ya zanto you are not sure akan abu kaza, baka da tabbaci a kai, abin da za mu faɗa za mu ce shine doubtful. Doubtful. Wane ya dawo? I'm doubtful about it. That is ina shakku a kai. Ina shakku a kai. Muna da B amma B ɗin is silent, ba a karanta ta. So if you are doubtful about wani abu, that is kana da shakku a kai. You are not sure kenan. Ko kuma ce dubious. Dubious shi ma kana cikin shakku, you are not sure. Ko kuma reluctant.
Abu ne kake so ka yi amma you are thinking, kana tunanin in yi ko kar in yi. Za ka yi tafiya tare da mu? Gaskiya I am reluctant. Ban sani ba shin za a yi tafiya da ni ko ba za a yi da ni ba. Zan je ko ba zan je ba? Sai mu ce you are reluctant. Don't be reluctant. Or na muna da to be in two minds about something, about wani abu kenan. Za ka ci abincin nan? I am in two minds about that. I'm not sure, ban da tabbaci zan ci ko ba zan ci ba. Kamar ai ma muna cewa ne zuciyar ka raba ta biyu ne. Can ɓangaren yana cewa ka yi, can yana cewa kar ka yi. Kaga you are not sure. Baka sani ba wancan ɗin ne ko wancan ɗin. Kai, I am two minds about tafiyar nan. For example, misali kenan. Sannan nan showing pity, nuna tausayi. Wanda ke da ɗabi'a na tausayi, yana da tausayi, yana tausaya ma wani ko wanda suke da ƙasa da shi. Za mu ce ai wane is kind, wane is kind, yana da tausayi. So apart from kind, za a ce ai ma wane is gentle, gentle. Za mu ce merciful, merciful, gracious. Shi yasa idan mutum musulmai karatun da suke cewa Bismillahir Rahmanir Rahim. So wannan ta Ar-Rahman da Rahim za ku ji an ce most merciful kuma da most gracious. That is mai rahama, mai jin ƙai. Amma can tunda an sa most zai koma mafi rahama kuma mafi jin ƙai. Wannan most ɗin kenan ta sa ma'anar ta zama haka. Amma just here merciful, gracious, mai rahama, mai jin ƙai, tausayi dai kenan. So duk lokacin da aka yi describing ɗin someone cewa shi kind ne, shi gentle ne, shi merciful ne or gracious, so ana nufin yana da tausayi. Ko kuma a ce soft, soft. Kai wane wallahi is soft. Kai wane yana da tausayi. And you remember soft za ta iya ɗaukan laushi, abu mai laushi, wanda ke da laushi kenan. So sannan benign, benign wannan zai zanto a very new word ne da ba lalle mutum zai cika ganinsa ba. Amma dai at least mutum ya sani a ce wane is benign. Wanda dai suka fi common su ne su kind, gentle, merciful, gracious. Sannan sai su soft ɗin. Amma dai wannan huɗun sun fi zama common, sun fi zama wanda aka fi amfani da su kenan. Highest point of something. Idan muna so mu yi alaƙantar da abu cewa an kai irin ƙololuwa a kansa ko matsayinsa ko matakinsa. For example, za mu ce peak. Ce to a ce mutum ne yake wata sana'a ya fara cin nasara, za mu ce kai wane ya kai peak, ya kai peak ɗin nasararsa ko sana'arsa, that is ya kai ƙololuwa. So apart from peak za mu ce zenith. Zenith, wane ya yi reaching zenith ɗin abin da yake yi, that is ya kai ƙololuwan abin da yake. Ko kuma mu ce wane ya yi reaching ɗin height of abin da yake yi ko height ɗin abu kaza, that is ya kai ƙololuwa. Sannan ko kuma mu ce apex, mutum ya yi reaching ɗin apex ɗin abu kaza da yake yi, that is ya kai ƙololuwa. Making somebody say something you did not hear. So mutum ne ya magana baka ji ba, you want them to repeat, su nanata abin da suka faɗa. So me mutum zai ce? Kalma ta farko ita ce repeat. Repeat irin wanda Allah ban ji abin da ka faɗa ba. Could you repeat it? Shin za ka iya nanatawa? Repeat ita ce common wacce aka fi yawan amfani da ita ko kuma mu ce kowa ya sani. Apart from that sai wannan ta in kuka duba bayan rubutun akwai question mark. Yanayin yadda mutum zai karanta shi ne irin mutum ya ce wani abu baka ji ba sai ka ce pardon, pardon. Shi yasa akwai question mark. Kun ga ai ba cewa ne ba pardon.
Yanayin da sautin ya tafi shine pardon. Irin wane go out, fita waje, baka ji ba irin da kyau sai ka ce pardon. Abin da kake nufi pardon, irin me ka ce? Da Allah ƙara faɗa min. That is wannan ma'anar kenan. Ko kuma amma baka ce pardon ba, za ka ce sorry, wane sit down. Baka ji ba, kana so irin mutum yana nan sai ka ce sorry, irin ba wai kana cewa ba ne ya haƙuri. Abin da kake nufi shine na ƙara faɗa. Kana nufin ka ce ban ji abin da ka faɗa ba. Ko kuma nan come again. Ce za ce 1 plus 1 is 2. Sai ka ce come again. Da Allah ɗan ƙara faɗa. Ko kuma nan I beg your pardon, I beg your pardon. Shi ma dai haka ɗin ne. So kun ga mutum ya fi repeat ta fi zama common. Amma mutum ya san yanzu pardon, sorry, come again, I beg your pardon. Very simple. Wayannan aka ga su mutum ma ya benefiting da su su karan kansu. Let's move on. Mu ci gaba. Happy. So mutum na cikin farin ciki. Happy is a common word wanda kusan kowa ya sani, amma muna da kalmar bright. Za mu ce kai wane, you look bright today. Kaga mutum yana murmushi. Ce to ah, what's the secret? You look bright. Yadda kake kai cikin farin ciki kake abinka. Kuma you remember kalmar bright tana iya ɗaukan abu wanda ke walƙiya ko yake da haske. So depending yanayin da mutum ya amfani da kalmar. Kuma za mu ce light. Ce kai fuskar ka dai yau is light. That is tana cikin annashuwa, tana cikin farin ciki. Kuma you remember ita ma kalmar light tana iya ɗaukan ma'anar haske ko kuma wuta. Wuta kamar za a ce switch on the light, switch off the light. Sannan muna da kalmar jolly. Shi ma tana nufin happy, a ce mutum is jolly, that is, is happy. Ko kuma glad, kamar da ake cewa I am glad to see you. Na yi farin cikin ganin ka. Kuma nan here merry, cheery, pleased. Ai haka ana faɗa ce I'm pleased to meet you. Na ji daɗi, na yi farin cikin haɗuwa da kai. Ko kuma gleeful. Sannan su muna da su buoyant, a ce wane looks buoyant. Delighted, like I am delighted to hear this. Na ji daɗin jin wannan abin. Haka zalika masu excited. Oh, why, wane you look very excited. Kai kana cikin farin ciki sosai. Ko muna joyous. Wane, wane today you look joyous. You are joyous. That is you are cikin farin ciki sosai. Haka muna joyful. Ko kuma nan wacce ita ce ƙarshe exhilarated. Exhilarated. So in aka ce wani is exhilarated, ana nufin suna cikin farin ciki sosai. Kamar at the beginning, if you remember, na faɗa muku cewa ana samun words ɗin in masu suna kama da juna wajen ma'ana. So bayan haka ana iya bayan dama aka ce abu is similar to abu kaza, yana kama da juna, yana kama da wani. Abin da ake nufi shine ɗayan yakan fi ko kuma zai iya fin ɗaya wajen ƙarfi wajen ma'ana. So wa'innan na ƙasan su buoyant, delighted, excited, joyous, joyful, exhilarated. Ma'aunin matakin farin cikin ya fi ƙarfi wurin ma'ana. Ma'ana ya fi sun fi su bright, light, jolly, glad, merry, cheery, pleased da gleeful ƙarfi wajen ma'anar nuna farin ciki. So kaman kana cewa idan can ka ce kana cikin farin ciki, can nan kana nufin farin ciki sosai. Okay? Sannan muna da happiness. Idan nan mun ce wane is happy, yana cikin farin ciki, so happiness is the farin ciki, shi shine sunan farin ciki. So bayan happiness wani kalma muke da? Muna da kalmar joy. Kun ga can za mu ce wane is joyful ko wane is joyous. So amma farin cikin shine joy. Kai abu kaza yana bani joy sosai. Abu kaza yana sa ni farin ciki sosai. Ko kuma pleasure. Idan ka ce can ka ce I am pleased to see you, na ji farin cikin ganin ka. Nan Pleasure. Za ce, "Ah, it is a pleasure to see you." Ah, abin daɗi ne, abin farin ciki ne a ganka. Excitement. Can za ka ce "I am excited", nan kuma za ka ce excitement, farin ciki. Sannan delight, delight. Can za a ce delighted, that is mutum na cikin farin ciki, amma farin cikin za a ce delight. Gladness. So I'm glad to see you. Na yi farin cikin ganinka, amma farin cikin gladness. So kuma glee. In an ce gleeful, wanda ke cikin halin kenan. So shi kuma suna abin glee. So nan sunaye ne, su kuma can wajen adjectives, that is wanda ke cikin halin abin kenan za a ce. Sannan to make someone happy. Idan nan mutum na cikin farin ciki, here kuma farin cikin, nan kuma idan kana so ka ce ka daɗaɗa ma mutum, ka sa mutum ya zanto cikin farin ciki, what do we say? Sai mu ce gladden. Kai, abu kaza yana gladden ɗina, that is yana sani farin ciki. Ko kuma please. I would like to please you. Zan so in daɗaɗa ma, in saka cikin farin ciki. Ko kuma delight. Kai, I would like to delight wani, zan sa shi cikin farin ciki. Kun ga nan muna can delight, delight zai iya ɗaukar ma'anar farin cikin ko kuma sa farin cikin. So excite, to excite wani, that is ka sa wani cikin farin ciki. Ko exhilarate, exhilarate, good. Ko kuma buoy. Kun ga wannan kalmar yadda kake faɗan boy na yaro da wannan buoy duka sautin ɗaya ne, amma spelling is different, ma'anar ma is different daga wancan ta buoyant. Sannan nan kuma unhappiness, baƙin ciki kenan. Muna da sadness, which is very common. Sadness, baƙin ciki. Ko kuma sorrow, shi ma na nufin baƙin ciki, sorrow. Or distress, grief, gloom, mourning. Especially wannan idan kuka ji mourning, so abin da tunaninka zai tafi shine na mutuwa. Baƙin cikin za ku ji an ce, "Kai, wane ai ya rasu, yanzu muna ta mourning", da ce muna cikin zaman makoki, muna cikin zaman baƙin ciki. So yanzu ko da a news ne mutum ya gani, idan ya ga rasuwa, za ka ga an sa 'yan ƙasa an ba su kwana 2 su yi mourning, sai su yi zama na makoki, su yi zama na baƙin ciki. So that is mourning kenan. Ita ma wannan kalmar morning furucin daidai ne da morning na safiya. Tunda ta safiya ita ba U a ciki. Sannan haka zalika dejection, baƙin ciki, ko kuma heartbreak. Shi yasa ake cewa wani "Do not break my heart", that is kar ka sa ni cikin baƙin ciki. So shi kuma baƙin cikin shine heartbreak. So nan kuma sad, wanda ke cikin baƙin ciki, za mu ce wane is sorrowful, wane baya cikin farin ciki, ko kuma mournful, mournful. Ai, you look mournful, you look cikin baƙin ciki. Or gloomy, wretched, wretched, wretched. Ko kuma heartsick. Wane gaba ɗayan nan yau you are heartsick, cikin baƙin ciki kake, menene ya faru? Ko kuma mu ce dolorous, dolorous. So daga cikin kalmomin su dolorous, na san it's not common, amma especially so heartsick, wretched, mournful, sorrowful, mutum sai ya getting used to them little by little. Hungry, wannan kowa ya sani, I am hungry, ina cikin yunwa, ina jin yunwa. So muna da kalmar starving. Wane ka yi shiru? Ah, wala ku yi haƙuri, I am starving. Ko kuma I'm famished, famished. Ko na ƙarshe ravenous. Amma kun ga wannan starving, famished, Ravenous, yunwar ta fi ƙarfi a kan mutum ya ce, idan mutum ya ce is hungry, kawai yana jin yunwa ne. Amma yunwar ta kai sosai, so lokacin fa ba ma wa cewa zai ba I am hungry, sai dai ce what? I'm starving, irin wallahi yunwa nake ji sosai, ko kuma I'm famished, irin kai yunwan nan fa sosai ce ba ta wasa ba ce, ko kuma I am ravenous. So wannan guda ukun idan mutum ya amfani da one of them yana nufin yunwa sosai ne ba kaɗan ba. Sannan kalmar starving, you should also know cewa tana iya ɗaukan a ce mutane suna, a ce dabba ko mutum ne ma ya rasa ransa a dalilin rashin samun isasshen abinci. So it can be that depending on how aka yi amfani da shi kalmar. In case ko da wata rana mutum ya ga a news ana duba sai a ga labarin na alaƙa da mutuwa, sai ake cewa me ya kawo mutuwar, sai aka ce ai starving ne, that is rashin samun isasshen abinci ne. Sannan to make somebody angry, that is ka sa ka fusata wani, za mu ce annoy. Wani da Allah kar ka yi annoying ɗina, that is do not ɓata my rai. Ko kuma upset. Or are you trying to upset me? Kana ƙoƙarin ka fusata ni ne, ka ɓata min rai. Ko kuma provoke. Kun ga na ji abin da kuka faɗa, amma kada wani ya provoking ɗina. Kada wani ya yi provoking ɗina. Or madden. Or darken. Muna da kuma frustrate. So wannan ma is a common word. A ce kai frustrating ɗin wani, that is ka fusata wani. Ko kuma sicken. So ita kuma wannan kalmar ta sicken tana iya ɗaukar mutum idan mutum ya ce, aka ce wane ya yi sickening na kwana 3, that is ya yi rashin lafiya na kwana 3. So za ta iya ɗaukar kuma ma'anar ka ɓata ma wani rai, ka sa mutum ya zanto cikin ɓacin rai. Ko muna da agitate. Agitate. Do not agitate us. Do not ɓata our rai. Kuma exasperate. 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 So to piss somebody off. Wani, do not piss me off. That just do not piss me off. Kar ka ɓata min rai. Ka yaran can wallahi sun iya pissing ɗin mutum off. Do not piss us off. So making you puke. Idan ka ce abu yana making ɗinka, that is ban son jin labarin, sai ya ce why? Because it makes me puke. It makes me puke. That is saboda ɓata min rai yake. Or to cut somebody to the quick. Abu kaza yana cutting ɗina to the quick. Wani, do not cut me to the quick. Kun ga, do not cut us to the quick. That is kar ku ɓata mana rai. Sannan angry. So mutum shi yana cikin halin ɓacin ran kenan, fushi. Za mu ce black. Wane, you look black today. Ranka a ɓace, me ya faru? Duk da black tana iya ɗaukar ma'anar baƙi. So depending on how you use it, yadda ka amfani da kalmar. Ko kuma za mu ce distraught. Distraught, ce wane is distraught for today. Wane za a ce kada ku mai magana, ba ku gani ba. He looks frustrated. He looks frustrated. Ko kuma furious. Ce why are you furious? Me yasa kake cikin fushi ne? Or loopy. Mad, ce kun ga mad na iya ɗaukar mutum wanda ke da matsala wajen ƙwaƙwalwa kenan. Sannan kuma tana iya ɗaukar mutum a ce mutum na cikin, ce misali kun baba yau yana, baba is mad with Tanko. That is baba na cikin fushi da Tanko. Kuma annoyed, ce wane fa looks annoyed today. So idan kuka duba kamar wasu daga cikin kalmomin suna iya fin wasu ƙarfi wajen ma'ana. Kamar musamman kun ganin su kamar su distraught ɗin nan da furious, su mad, annoyed. Idan aka ce wane is furious, ba ana nufin kawai yana cikin ɓacin rai ba ne. Fushin sosai, yana da girma fushin. Good. Sannan praise, that is to yaba wani. Muna da kalmar To commend. Ai lalle dole mu commending ɗinka saboda ka yi abin yabo. So saboda haka za mu yi commending ɗinka, za mu yaba ma. Ko kuma laud. Ai mutane sai lauding ɗin mu suke, that is sai yabawa suke. Haka zalika we have like one, muna da eulogize, eulogize, ko kuma glorify, glorify. So ita ma wannan kalmar ta glorify za ta iya ɗaukar ma'anar bauta. So bauta, a bauta ma Ubangiji kenan, glorify, and it can mean to yaba ma wani. Depending on yadda aka amfani da ita. Kun ga akan ce "All glory be to God." Nan ana nufin yabo kenan. Amma aka ce to glorify wani, kun ga ba zai zanto ana nufin a bauta ma wani ba. But what? Yaba ma wani. Sannan talking a lot, wanda akwai surutu sosai. Za mu ce, for example, wane kai dai you are a talker. You are a talker. That is akwai surutu sosai. Ko kuma what? Talkative. Ai wancan is talkative. Me yasa kai talkative ne? Me yasa kake da surutu ne sosai? Ko za mu ce garrulous. Garrulous, kar ka zauna da shi. Me yasa? Ai he is garrulous. Bakin shi ba nuci. For example kenan. Ko kuma za mu ce loquacious. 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 Duk da wannan ba is not a common word, ba kalma bace da za aka yawaita jinta ba, at least dai mutum ya yi benefiting. Loquacious. So duka four ɗin nan idan aka describing ɗin mutum da su, ana nufin akwai surutu sosai. A talker, talkative, garrulous, loquacious. Sannan tired, dama da ka ce "I am tired", ko ya san ka gaji. Sannan muna da irin su kalmar whacked, ka ce "You are whacked." Ko kuma "You are worn out." Ka ce kai gaskiya today I am worn out. Kamar ce gaskiya ba zan iya tafiya da ku ba. Me yasa? I am exhausted. I am exhausted. Exhausted. Or muna da wiped out. Za a ce wani is wiped out. Ku ƙyale shi ko ya yi bacci. Sannan ko kuma a buggered. So wayannan ɗin nan su whacked, worn out, exhausted, wiped out, buggered. Gajiyar ta fi ƙarfin tired. That is ma'anar ta fi idan ka ce I'm exhausted ko kuma I'm worn out ko whacked, wipe ko I'm wiped out ko kuma buggered, kana nufin ka gaji sosai ƙwarai. Akwai bambanci da ka ce I'm tired. In ka ce you are tired, eh, ko kana a gajiye kake. Amma da ka yi amfani da su exhausted, worn out, ɗaya daga cikin wa'innan, so kana nufin gajiyar fa sosai ne, irin kai na gaji sosai. Good. Sannan nonsense. Abin da za ka ji kamar irin bai da wani ma'ana ko irin tamba kawai Allah wannan shirme ne. Za ka ce kaza, for example, balderdash. Ce ai kaza kaza kaza. Balderdash. Shirmen banza da wofi. Ko kuma gibberish. Ai duk abin da kake faɗa is just gibberish. Bai da wani da Allah kai shiru, bai da wani ma'ana, bai da wani amfani. It's just gibberish. Ko mu ce rot. Oh, wai kana nufin I was listening to you, ina sauraron ka ne? Ai kai ta abin da kake faɗa na ɗauke shi a matsayin rot. Abin da kake magana a kai na ɗauke shi a matsayin rot, na ɗauke shi a matsayin nonsense. Ko kuma bunkum. Yo, ai ni wannan abin da kake faɗa to me, gare ni, is just bunkum. Ko kuma wannan kalmar ta mumbo jumbo, mumbo jumbo. A gama mutum ya zo ya kakkawo labari ya gama kaza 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 gama a ce ah ai kaza kaza kaza. Ah wane, you are not listening to me. Da Allah ta rabu da ni da Allah. Wannan duk labarin da kake yi a gare ni is just mumbo jumbo. Bai da wannan da Allah nonsense ne. Great. Sannan mentally ill, that is ba hankali kenan, akwai matsala a ƙwaƙwalwa. Na gani kuma mun zo ƙarshen words ɗin.
Shine a ce wane is mad. Kuma wane is mad yana iya nufin mutum na cikin fushi sosai. Ko kuma crazy, ce kai, are you crazy? The wayannan words ɗin are common. Sai dai irin wanda ba lalle mutum ya saba da jinsu ba su ne so insane. Ce to a tashi a tafi tafiyar mu hau kan hanya ƙarfe 2 na dare. Kai, me kake cewa? Are you insane? Baka da kai ne? Or nuts. Ka ce kai kai kai, ba za ka yi shiru ba. Are you nuts? Baka da kai ne? So like normally yadda nake faɗa, irin wayannan words ɗin, like you could, as you can see, wannan almost 35 minutes. Abin da ya kamata mutum ya yi a lokaci ɗaya ba lallai mutum ya understanding ɗinsu ba. So amma mutum zai iya dividing ɗin abin 5 minutes ya ƙoƙari fa ya fahimta ko da page ɗaya ne is better, ya fi. So now you understand page ɗaya, sannan sai ka ƙara moving to next page. That is, idan ka understanding ɗin 5 minutes sai ka adding. Idan mutum ya ɗauki wannan step ɗin, mutum zai yi fahimtar komai. Amma in mutum ya ga can understand everything duka a lokaci ɗaya sai ya yi. But in mutum ya ga zai bashi wahala, do not think cewa ba za ka iya fahimta ba. A'a, akwai topic ɗin da abin da ake yi mai raba shi ake. Idan ka fahimci 2 minutes sai ka ƙara 2 minutes, sai ka ƙara 2 minutes and so on da sauransu. Sabida haka I hope, ina fatan cewa that was useful, ya zanto mai amfani, and great, kuma ya zanto mai kyau. Sabida haka, oh sorry, akwai muna da sauran aiki. Afraid, idan mutum ya ce I'm afraid, that is ina jin tsoro. Muna da nervous. Dala ka ji ka don't be nervous. Kar ka ji wani tsoro. What frightened. Kai gaskiya I'm frightened, ba zan iya fita waje ba. That is ina jin tsoro. What fearful. Dama ai ma'anar fear tsoro. So wanda ke jin tsoro za a ce is fearful. Scared, scared. A ce I am scared of abu kaza. That is ina jin tsoron abu kaza. Ko kuma what anxious, anxious. Sannan making you laugh. Idan ya zanto abu ne da zai sa mutum ya yi dariya, za mu ce is abu kaza is funny. Kai kai dai wallahi you are funny. That is ka iya sa mutum dariya. Kuma what humorous, humorous. Idan misali mutum ya zanto bai da abin da zai sa mutane dariya, shi bai sa shi dariya, bai da wannan ɗabi'ar na a yi abin dariya, ya yi dariya, za a ce kai wane ai bai da sense of humor. Wane bai da sense of humor. That is abin da za a yi na dariya ko an yi shi bai sa shi dariya. Sai a ce bai da sense of humor. So daga nan ne sai mu samu humorous. So abin da zai saka dariya ce is humorous. Kuma hilarious, hilarious. Kuma jocular, ko mu ce jocose. Ko laugh out loud. Wannan ko da ɗan chatting ake yi kaga abu ya saka dariya sosai ƙyal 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 sai kuga an rubuta LOL. So ma'anar wannan LOL ɗin shine laugh out loud. That is kana nufin ko wanda ya yi turo LOL ɗin yana nufin kai abu kaza is funny, abu kaza akwai sa dariya. Sa dariyan ma sosai mutum ya ƙyalƙyata da kyau. So that is laugh out loud. So something that has no mistakes. Abin da ya zanto ba kuskure a ciki, za mu ce hi abu kaza is perfect, ko kuma abu kaza is immaculate, ko abu kaza is flawless, that is bai da wani aibu. Ce spotless, faultless, impeccable. Duka waɗannan kalmomin idan aka siffanta wani aiki na mutum da yi da su a ce perfect, immaculate, flawless, spotless, faultless ko kuma impeccable, duka ana nufin bai da wata matsala a ciki, babu wasu kurakurai a ciki. Good. Sannan feeling that you are going to vomit, vomit ka ji za ka yi harawa amai kenan.
Za a ce sick. You remember kalmar cewa you are sick za ta iya ɗaukar ma'anar cewa mutum bai da lafiya. Amma kamar a ce kai, ai ni ban son shayi mai sanyi. Why? It makes me feel sick. A ce sai yana sa ni in ji zan yi amai. Ko kuma za mu ce queasy. I feel queasy. Ina ji kamar zan yi amai. Wannan na nauseous. Ka ce I feel nauseous. Ina ji kamar zan yi amai. Ko kuma bilious, which is last word ɗinmu for today. Bilious, za ce wane ya kai haka da fuska, ce kai wallahi I feel bilious. Ina ji ne irin kamar zan yi amai. So ai ina ganin mutum an benefiting sosai. I hope so. Saboda haka until next time,